Sai a tambayi Garba, me yasa baka cewa Allah ya kawo wanda zai gyara ƙasa kullum sai dai magana Tinubu?
To ai Allah ya kawo wanda zai gyara ƙasar nake faɗa. Saboda Tinubu na ga yana kan hanyar gyara. Ba shi yazo yana yin hanyoyi da rodi ba, ga yana yana zuba rodika a titi dan kar su ƙara fashewa. Tun farko titunan da aka soma a Najeriya da an ɗauko irin na Tinubu shekara 1000 kenan annabi da in ji Bahaushe. San girman tsoho.
Amma kuma 'yan ƙasa sun yi magana kan wannan magana a yi.
In suka ce me suka ce?
Girman inuwa baya hana rana zafi.
Eh, ba zai hana ba, amma an shiga inuwa za a samu sauƙi. Dan inuwa
Ma'ana duk wannan tsare-tsaren ba zai hana 'yan ƙasa su kai ku ƙasa ba.
Ai wannan wani abu ne daban kuma. Ai ba zai hana Allah ya sa a ba ba, domin daman kan a ba mu ai an mana hasada, Allah ya ce ku rabu da mahasada an ba ku su karata da tsiyarsu. Yanzu ma muna sa rai zai kuma ba mu.
Ganyen kasko baya kai ruwa ban ɗaki balle ya tsarki a ɗaura alaula.
Yanzu zamanin yanzu famfo ne ma a ban ɗakin, ba sai ka je da ruwa ba. In ka je da bokicin ka sai ka kwance kai ta shekawa akan ka kana wanka.
Garba Kware ya ce manufar gwamnatin APC cire wasu wasi tare da ci gaba da kiyasi na matsalolin al'umma safe da yamma domin ta aron gama ta gama da su shine tsarin jam'iyyar APC da shugaba Tinubu.
To ya kamata ba ta 'yan sandan Najeriya munna su ma mai girma shugaban ƙasa yana duba makomarsu yadda aka ƙara sojoji albashi, ya tabbatar su ma akwai yiwuwar za a ƙara musu albashi. Wannan ƙari gaba ɗaya za a bi su ɗaya bayan ɗaya, su ma a ringa ƙara musu kamar yadda aka ƙara a wancan ɓangare. To duk jami'an tsaro suna cikin ni'ima a wannan lokaci. Allah ya tabbatar, Allah ya yarda, addu'ar da za mu yi kenan kuma mu gode wa
Alhaji Garba, bari soyayya gyaɗa ta fito mana kafin ai magana.
Ai yunkuri niyya ita ce tafi kwanan masallaci. Duk wanda yake da niyyar zuwa masallaci za ka same ya je da asuba. Amma in baka da niyyar masallaci sai dai ya maka dole a ce zo mu je mu yi sallah, to kaga kai baka fara sallah ba kenan, aiki na gaba. Tunan ba mun gode masa. Ai wannan abu da yake yi wajen kyautata ma'aikatan tsaro yana ɗaya abin da ɗaya daga cikin abin da zai kori rashawa, ya kori tara hanya, ku kawo kaza, ina za ku, daga ina kuke. To wannan ai abu ne mai kyau. Mun gode masa.
A bari sojojin su dace su dafe a gani a ƙasa na baba.
An Allah da sun dace, in Allah da sun dace, in Allah da mu kullum na gaya maka dinga kyakkyawan zato, kullum aka faɗa alkhairi sai a ji shi a bakin mu da ikon Allah. Allah ya tabbatar da wannan niyya ta Tinubu, Allah ya cika ma burinsa na alkhairi.
Ala sa dai ba zaɓe ne ita ba ke ta ƙoƙarin saka waigi a hanya.
To in zaɓe ne to laifi ne, ai ka gani ko musulmi ai ya bi wanka ran Juma'a ko ya sa farin sabon kaya ya fesa turare ko? Ba laifi ba ne. Saboda alfarmar ranar Juma'a ba laifi ba ne, wani ma sai da sallah. To ai duk abin jin daɗi na jin daɗi ne, ba ma raina kwalliyar dilamu domin ya yi ta a daji zai kaɗar da abasa ko ba ruwanmu. A ba abin da ba niyya, dan ba niyya dama ai ba ma za a yi abin ba. Ba za a yi ba. Kuma in kaga dan an fusata an yi sadaka, ai Allah ake jin tsoro ya kiyaye wasu abubuwan kuma ya bada wasu abubuwan ko? Ai baiwa eh baka ji ba almajiri yana bara yana ku baiwa Allah rance? Ai almajiri da yake bara yana tuna wa mutane to ku ba da rance domin ranar biya ku ji daɗi. Haka yake faɗa.
To a nan ma dai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci hukumar EFCC ta buɗe asusun gwamnatin jihar Osun da ta kulle cikin gaggawa.
To To ai na gaya maka EFCC tana aikinta ne, ICPC tana aikinta ne ba tare da shugaban ƙasa ya ce ku kama wane ku ɗaura wane ku rufe akawun ɗin wane ba. Kuma in ya ji an yi hakan yakan ce to a sassauta. Ka gani yanzu a wurin mutanen Najeriya ko kai da kai mun tambaya jiya cewa kake yi wai mun zo da sabon abu za mu yi karfa karfa mun rufe akawun ɗin gwamnatin wata jiha. Na ce maka mutanen jihar ne suke kai ƙara su ce ana almubazzaranci da kuɗin su ba su yadda ba, sai a saurare su. Amma ka gani yau da Tinubu ya ji labari ya gani a jarida ya ce a'a a buɗe musu akawun ɗinsu bayan zaɓe sai a ɗau matakin da za a ɗauka.
Na baba da kuka ce baya tsoma baki a wannan hukuma, ya aka ta faru?
To dan ya ce a gyara a yi haƙuri, tsoma baki a gurin babba ai wajibi ne a kowane irin lamari saboda kawo gyara. Ai babba babba ne, ai duk babba babba ne, in ya tsawa za a ji, in ya ce ai za a yi. Amma ai ka sani cewa tabbata ba shi yasa a yi wannan ba ko ba shi yasa ba.
Na baba wanda ya ci amanar rijiya kishirwa za ta hukunta shi a nan gaba.
Ka ci amanar rijiya ba kanka ka cuta ba, za ka hana rijiya ruwa ne dan ka ci amanar rijiya Kabiru, tana nan da ruwanta. Ka ƙari tsiyar ka kai, amma ita tana nan da ruwanta ba za ka hana ta ruwa ba, ko masu gyara za su gyara da ikon Allah.
Na baban tambaye ka.
To bismillah Kabiru.
Me yasa duk sanda aka ce mage ta daina zalunci sai ta ce bera ya daina sata?
Eh to ai tana da yadda za ta kare kanta ita ma ko? Shi ma ba haushe baka je wata kalma ba, ita yan bera da sata daddawa da wari, kaga shi ma beran ai sai ya ce daddawa ki daina wari in ana so in daina sata ko? Ya yi ba ya kare kansa. Ai abu ne guda ɗaya gashi nan. Me laifi?
Ka san dalilin wannan magana?
A ban san dalili ba.
Wani ne yake fitowa yake cewa bai kamata a ƙara baku amana ba, tunda wannan ma an ɗora ba ku sauke an ji daɗi ba.
To wanda aka ba mu muka riƙe, wataƙila shi ko rabi ba zai iya ba da kaje yana faɗar wannan. Mai hasada ne. Shi ko mai hasada aikin da Allah ya ɗora maka kenan wahalalle. Kullum a yi ta zai ƙari. Ka bar shi ya gama hasadarsa. Ka gane duk duniyan nan baka iya ba ka gama ba a yaba maka, kai dai kai iyayenka. In kuma za ka yi, ka yi saboda Allah. Duk wanda yake dan Allah zai daɗe yana yi. Allah zai taimake shi.
Alhaji Garba, ba irin abin nan ba ne, karen da ya saba sata baya jin tsoron sanda kuwa?
Ko mutum ya saba sata, ai yake iya ƙarfinsa, baya jin tsoron mutuwa saboda kaddararsa kenan ko? Sai dai kuma ran ya zo hannun raina kansa, wannan wani abu ne. Kuma Bahaushe yayi wata kalma ya ce rana dubu ta barawo, rana ɗaya ta mai kaya. To wannan rana ɗayan ita ce mai haɗari ai ko a gurin mai sata. Eh, a gurin mai
A nan ma cewa aka yi shugaba Tinubu shugaba ne mai kishi da tausayi da ƙauna al'ummar ƙasa.
To.
Domin aikace-aikacen titunan ƙasar nan guda biyu ne kawai ƙirƙira da kansa, amma duk wanda yake yi ƙara sawa yake wanda ya gada daga gwamnatin baya, in ji ministan aika David Umahi.
To, kaga wato tana nuna cewa Tinubu bai zo da hasada 'yan baya ba, bai yi wa shugabannin baya hasada ba, bai nemi ya zama shine yake kaza shi zai hana kaza ba. Irin muguntan nan da ake wa talaka, a ɗau kuɗin gwamnati a kashe rabi, sannan a tsaye da aiki kuɗin sa zama asara, bai yi wannan ba. To mun gode masa, wannan ma adalci ne ai. Duk wanda zai tadda aikin shugaban ba ilalata saboda hasada, to arzikinsa ba zai ɗaukaka ba. To kaga shi Tinubu bi yake ina cika alkawarin
To ai daman ba dan mun riga ai da wannan mulki babu kawo kansa ba.
To ai daman ba an sai wata ba gama ya ce duk mai tsine a tsoho baya wa tsohonsa addu'a. Duk wanda kaga yana tsine a tsofaffi rayayyu, to baya wa nasa na lahira addu'a, mutumin banza ne. Dan banza ne, bai san girman tsoho.
Amma kuma 'yan ƙasa sun yi magana kan wannan magana ai.
In suka ce me suka ce?
Girman inuwa baya hana rana zafi.
Sai ba zai hana ba, amma an shiga inuwa za a samu sauƙi. Dan inuwa
Ma'ana wai duk wannan tsare-tsaren ba zai hana 'yan ƙasa su kai ku ƙasa ba.
Ai wannan wani abu ne daban kuma. Ai ba zai hana Allah ya sa a ba ba, domin daman kan a ba mu ai an mana hasada, Allah ya ce ku rabu da mahasada an ba ku su karata da tsiyarsu. Yanzu ma muna sa rai zai kuma ba mu. Ai ba kowa yake so mu samu ba dama. Amma shi Allah yana kallo, yana bin mu kuma yana sakawa. Ai shi Allah ne abin sauraro a wannan, ba wani shaki ba. Ina ruwanka da mutum, me zai maka? Allah ne da komai, Allah muke roƙo. Allah ka bai Tinubu. Allah ka ba mu dan Allah dan arzikin annan Muhammadu, mu dora inda muka tsaya na alkhairi, sharri kuma Allah ya kare gaba ɗaya. Allah ka shirya mana jama'a.
Wani ya ce a tambayi Garba, me yasa baka cewa Allah ya kawo wanda zai gyara ƙasa kullum sai dai magana Tinubu?
To ai Allah ya kawo wanda zai gyara ƙasar nake faɗa, saboda Tinubu na ga yana kan hanyar gyara. Ba shi yazo yana yin hanyoyi da rodi ba, ga yana yana zuba rodika a titi dan kar su ƙara fashewa. Tun farko titunan da aka soma a Najeriya da an ɗauko irin na Tinubu, shekara 1000 kenan annabi da in ji Bahaushe.
Idan a cikin 'yan takarar nan akwai wanda ya fi ku cancanta a zuciyarsa, kana fata Allah ba shi hana ku?
Sai na faɗi wannan, ba Allah ne zai yi zikirinin ba Kabiru, in ni na yana wa zan iya son zuciya ma, ka ƙyale ni kawai. Amma tun da Allah ne zai zikirinin ya ce ga wanda ya dace da 'yan Najeriya, Garba ai ba sai ya yi magana ba, ban isa wannan gurin ba ai ko? Domin ni
Na ba da gaske idan ruwa ya ɓaci kifi ya shiga uku.
Ya zai shiga uku? Wa yi shi a ruwan? Wane ya samar da ruwa? Ruwa ya ɓaci ma ba an zuba kifi abinci ba? Ai shi kifi sai ya ga ƙura yake cin dusa.
Kana tsammanin duk waɗannan maganganu na cewa an shirya tugu da manakisa sai an kai ku ƙasa ba kwa tsoro?
In dai Allah yana nan ba ma tsoro, domin shi yake maganin masu tugu da makirci da hansada da manakisa. Allah yana maganin su. Ba mu za mu kare kanmu ba, Allah ne zai kare Tinubu. Allah ka kare mana Tinubu, ka bayi mulki ya dora.
A nan kuma shaida arziki kuka samu daga bankin ƙasa na CBN.
To barka arziki, mun gode.
Aka ce tattalin arzikin Najeriya ya sake karuwa da kaso 3.87 a mulkin Tinubu.
Ai kullum hawa yake tun da Tinubu ya zo. Inda yi wa Lagos ta zama ta koma arzikin ta ya inganta, haka yake wa Najeriya gashi nan. Tun da ya hau tattalin arzikin ƙasa yake farfadowa, gashi nan kullum gaba yake. To sannu banki, sannan ku da ƙoƙari da faɗar gaskiya.
Na baba, ina amfanin baɗi ba rai?
In amfanin baɗi ba rai ka mutu ka je aljanna. Ita rayuwar ma in dai kana rayuwar ma ba ana cikin wahala, me za ka yi da rayuwar, Kabiru?
Ai magana tattalin arziki ya ƙaru, 'yan ƙasa suna ƙarewa, anya wannan ba ƙarfan fana ba ce?
Ai kai yan ƙasar da can ba Allah ne yi su ba, shi ya san yawan su kuma shi zai karɓe abin su. An kaga mutu Allah ne ya ce a dawo wannan ake ko? Ai Allah ne. Eh, Allah ne yake ɗaukar rai. Sai dai mutum ya zama sanadi, shi kuma wawa ne yake zama sanadin rayuwar wasu. Wawa ne, ba ruwanka da wannan. Allah ya tanade shi yana jiransa kowane ne. Allah ka sauwaki. Uba Sani mutumin kirki.
Yana ci gaba da aikin dawo da wasu ma'aikata da aka kora lokacin gwamna El Rufa'i ba bisa ka'ida ba. Har ma ana biyan haƙoƙin wasu a yanzu.
Na gaya ma a wancan maganar da muka yi, na ce da kai Uba Sani fa baya kashewa. Uba Sani ya dai rena, inda kake renon yabanya haka yake rena ɗan adam. Tun da ya zo bai sa talaka kuka ba, bai rushe gidan talaka ba, bai rushe kasuwar talaka ba, bai kori talaka daga aiki ba.
Ma'aikatan da aka kora ma wanda suka mutu sun mutu, wanda suke ina nan yana lallaban su. Gashi yanzu kai heda ne yana dawo da wasu, kuma ya ba su fanshon su, ya ba su giratutun su. Na dako da yake koran ɗan kaɗan ya yi da suka ɗora hannu a kan suna roƙon Allah ma cewa su zo su karɓi rago saboda ya mai da Allah sa'ansa. Ai ga ta nan yana girba.
Amma dai ya ɗan Hausa ya magana.
To ya ce me?
Ɗanyen kasko baya kai ruwa ban ɗaki, balle ya tsarki a ɗaura alaula.
Yanzu zamanin yanzu famfo ne ma a ban ɗakin, ba sai ka je da ruwa ba. In ka je da bokicin ka sai ka kwance kai ta shekawa a kanka kana wanka. Allah ya saukar da ni'ima ga ta nan.
Amma riga aro kan ɓoye talauci ba ta sauya hali ko?
In dai an sa ta ai ba wanda ya baka ne zai gane ya baka ba, amma sauran mutane ba san arowa kai ba ko Kabiru.
Ana kallon yadda ya butulce wa tsohon gwamna, hakan ba zai hana shi asara a zaɓen da ke tafa ba.
Ba guri ɗaya da iwa gwamna butulci, babu, babu. Abin da ya shuka yake girba. Ku daina magana butulcin nan. Abin da ya shuka yake girba. Ina ruwan Uba Sani da wani mutum? Wa Uba Sani ya kama? Wa ya ce a kama? Ai kaga gaskiya dokin ƙarfe komai tsiyar mutum ya batta.
Amma an ce gwamna na da iko ya ce komai girman laifin ka ya yafe, me zai sa ba zai yafe El-Rufai ba in zargin da ake mai ya tabbata gaskiya?
To in shi ya yafe a El-Rufai, talaka ba yanzu wannan aka kora da aiki sama da 30,000 sai su yafe a El-Rufai, ba alhakinsu ba ne? Kuma yanzu shi sai ce Uba Sani ya ce ya nemo su sun yafe, mutum dubu nawa ne a lahira bayan an cire su daga aiki duk sun mutu, wanda zuciyarsa ta kumbura, wani ma a kasuwa ya faɗi wai mutu, wani akan titi, ga su nan ya tura su lahira da bakin ciki kuma ya ce sun yafe. Ai wannan ba ruwan
Alhaji Garba, mai aikin gwamnati da takardar ƙarya ina matsayin albashinsa?
Makaryaci ne shi.
Kaga ashe su ne Malam Nasiru El-Rufai ya kora.
To kai ka tabbatar da haka?
Haka aka ce, bincike ya tabbatar da hakan, ba ni na faɗi ba.
To in ma hakan ne ai yana girba gashi nan. Yanzu a fili yake ko a tsare, ina ruwan wani da wani?
Ai kana man gaskiya tarkonta kenan za ta iya ja maka ko menene.
Allah shi ya san daidai, mu ba mu san abin da yake ba mu san abin da yake ɓoye ba, amma a sarari da a zahiri an ci mutuncin mutane. Allah kwai kiyaye, Allah ya karrama dan adam, shi ko ya zo ya wulaƙanta dan adam.
A jihar Katsina ma Malam Dikko Radda ya amince da sake ba mazaɓin jihar Katsina naira biliyan 4 domin su je su gudanar da aiki da kansu ƙanana kamar yadda suka saba.
Mun gode a Dikko Radda, yana taimakon APC da irin wannan alkhairi nasa, kuma kaga ya gane mutanen karkara ya gane na binni. Yanzu wannan kuɗi da yake bayarwa kaga dole a nuna kwalabati, a nuna inda za a yi feeder road, inda makaranta ta yaye a rufe, inda aka samu dama a taimaki mutane. To wannan shine gwamnati, wannan shine demokuraɗiyya.
Alhaji Garba, kawai ba su umarni su je su raba su sha gara.
To su da Allah, shi dai ba yayi abin da zai yi ba, daman can ai wata fansa sai gobe ga Allah ko Kabiru. Ai shi mugu mugu ne, duk inda yake mugu ne, amma dai mun fi kaunan mutum ya zama nagari. In dai su sun zama mugaye, shi ko duk kwararra ai ya zama nagari tun da ya ce gashi ku je ku gyara talaka ko ina ruwan wani, kowa zai girba a lahirarsa. Kabarin nan ai kowa da nasa an ajiye magurinsa ko kowa zai
A jihar Zamfara kuma al'umma ne ke yin raki na baba.
To suka ce me?
Bayan an waye gari gwamnan ya sayo tantaye daga ƙasar Turkiya za a raba domin inganta noma. Sai ka ce sun fi buƙatar bindiga domin kawar da waɗancan azzalumai.
Kar ka ari bakin su ka zama azzalumi. Kaga ƙarya ba ta da daɗi. Tantan dai mutanen Zamfara ne suka ce a so tantan saboda noma. Kuma shi ya je so tantan saboda manoma. Ya kuma raba tantan saboda manoma. Ai sai ka ce Allah ya sa musu albarka. Zancen bindiga, ai bindigar Zamfara ta ihi Zamfara. Inda hali ba sai a rage. Bindiga za su yi ta kallo, su ba su da aiki.
To na baba, wace gona za a je tun da dai masu garin sun hana a je gona?
Wace gona ce ba za a je ba? Su masu garin ai ba su ne da gari ba, Allah ne da gari. In tsiya kake je Allah zai maganin ka ko? Ba iyakaci kai ka gama ba, ina Fir'auna.
Yanzu kana buƙata a baka filin noma kyauta a jihar Zamfara a dama da tantan guda.
To garinmu ne ka sa bani a Kano ma in ƙauna ta kake, me ne wannan magana?
Me zai sa kake jin tsoron zuwa Zamfara?
To ai kowa da garin su, wai mahaukaciya ta je garin mutane masu hankali ta ce kowa da garin su.
To fa.
Ka ga sanan su kowa da lulluɓe a banne an bar da
Kai dai ka ji tsoro a baka ruwan madaci.
Eh, a bani shi ma magani ne, muna sha dan mu warke, maganin ciwon.
Ka san abin da ke faruwa a ƙasa kawai da ya kawai dabara da layin zana kake gwada mana.
To ai komai yake faruwa Allah ya san da shi. Allah ya san da abinsa kuma zai warware shi da ikon Allah.